Amma ba'd, yau 23 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 12 ga watan uku, shekara ta 2026 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 23 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari albarka da aminci da kariya da tsaro. A yau insha Allah za mu tashi aya ta 19 a cikin Surat Fussilat. Na'am, da sauran garuruwan musulmi. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya gafarta wa malam, ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya ji ɗan hajjiya, ya ƙara wa babba lafiya, amin. Ya ce, ina da tambaya game da hukuncin musulunci game da mu'amalar hire purchase. Shine misali mutum ya sayi keke napep akan kuɗi naira miliyan 3, sai ya bai ma wani shi akan naira miliyan 5 bashi, ya biya a cikin shekara 3 a hankali a hankali. Allah ya saka muku da alkhairi. Tsarin hire purchase irin yadda ake yi a yadda wato bankuna da kamfaninnika suke yi ya saba da shari'ar musulunci, saboda akwai gharar, akwai rashin tabbas na wane ne yake da mallakar wato shi abin hawa. Saboda haka mun sha bayani a nan kan cewa a maimakon wannan za a iya tsarawa bisa tsarin ciniki na addinin musulunci, ko dai a bisa tsarin murabaha ko kuma a tsarin al'ijara almuntahiyatu bitamlik. Murabaha shine a sayar ma mutum babur ɗin, in ya so mai babur ya riƙe takardu a matsayin ita shine jingina, sannan ya rinka biya a hankali. To ko da wani abu ne ya faru, a wannan napep ya riga ya sayar da shi, ba shi da mallaka a kansa, duk wani gyara nasa shi zai yi. To wannan tsari kenan na farko. A tsari na biyu kuma ya ba shi hayar a keken da alkawarin kan cewa idan ya gama biya a cikin wannan muddar da aka yi na shekara 3 ya biya, zai ba shi wannan keken a matsayin kyauta da aka rataya ta da cika wannan sharaɗi, ko kuma zai sayar masa da wani farashi wanda yake kamar ya ba shi kyauta ne. To wannan, in wannan tsari ne ya halatta, an san wannan ciniki ne, an san kuma wannan haya ne. Amma shi hire purchase ba shi da wannan tsarin. Shi yasa idan har duk wanda yake so ya yi, ya samu waɗanda yake suna harkar a tsare-tsaren hada-hadar kuɗi ta fuskar addinin musulunci, musamman lauyoyi waɗanda suke da ƙwarewa a wannan, da malamai masana shari'a waɗanda suke da ƙwarewa a wannan, su tsara musu yadda za su yi ya dace da shari'a ba tare da an shiga cikin wato riba ko kuma cinikin a cin dukiya ba da haƙƙi ba. Sai tambaya ta biyu, wannan ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, amin. Game da ma'aikatan lafiya da suke aiki a asibitocin da ake samun patient load sosai irin su asibitin Murtala, aikin da mutum ɗaya yake yi ya fi ƙarfin shi. Sannan a ƙa'idar hukumar wato cibiyar lafiya ta duniya, wato World Health Organization, WHO, shi ma wannan ma bai kamata ba, amma haka dai ake yi. Wata rana mutum ya ji kansa ya rikice, yana riƙe da emergency sama da guda uku a lokaci guda. Patient za su zo har daga wasu jihohi, ga rashin kayan aiki. A irin wannan hali, idan mutum ya yi kuskure saboda mantuwa ko gajiya, za a ga laifinsa? Abu ne wato na lafiya, na rayuwa. Saboda haka bai kamata mutum ya rinka duban uzurinsa akan yin kuskure ba.
Gara ka ƙi yin aikin in ka san cewar baka da nutsuwar hankalin da za ka yi aikin, bisa ka je ka yi kana cikin tsanani, kana cikin pressure wanda yake za ka je ka yi kuskure, wanda kuskuren nan yana da tsada, don kuskure ne da zai kai ya zuwa ga salwantar rayuwa ko salwantar gaba. To saboda haka gaskiya tsarin da ake yi kan abin a tausaya wa ma'aikatan lafiya ne, abin a tausaya wa ma'aikatan lafiya ne. Duk wani miƙiyasi na duniya wanda ƙasashe suke so su cimma, wanda ƙasashe suke so su cimma, ƙasar mu ba ruwanta, ba ruwanta, saboda ba wanda zai musu hisabi, ba wanda zai ce me yasa. Waɗanda za su ce me yasa ɗin, in sun yi magana sun yi magana, sai a ja su ta bayan gida a rufe musu baki. Ba muna nan wani ɗan majalisa ya tashi ya kirawo ministan kuɗi, ya aka yi an yi budget, an yi budget ɗin biliyan 286 ga ma'aikatan lafiya, amma minista ya zo ya ce abin da aka bashi miliyan 38 kawai, ina kuɗin suke? Ministan ya ce ba zai iya amsawa ba, sai ƙaramin minista ce za ta zo ta ba da labari. Shi ɗan majalisar da ya kama, da ya matsa akan wannan, daga baya ne aka ta bayan gida aka je aka rufe masa baki, ya ma daina magana a kai. Duk wani miƙiyasi na duniya, duniya ta sanya cewa ga abin da ya wajaba a ɓatar akan harkar lafiya, ga irin adadin patient da ya kamata kowane likita ya rinka kula da shi, ga irin adadin patient da masu jinya ya kamata a ce suna kula da shi. Ba ɗaya da ake bi a ƙasar nan, ba ɗaya da ake bi a ƙasar nan. Sai ka je ƙasashen da ɗan adam yake da kima, wanda ba ma demokradiyya suke ba. Kamar in ka je ƙasar Egypt, ƙasar Saudiya, za ka ga yadda ɗan ƙasa yake da gata akan sha'anin lafiyarsa. In dai mutum ɗan ƙasa ne, akan sha'anin lafiya ana nuna masa gata, ana kula da shi. Amma ban da ƙasar mu, rayuwar ɗan adam ba komai ba ce, saboda su suna takamar kan cewar idan abu ya same su akwai jet yana nan, za a ɗauke su a cilla su su tafi asibitin da ya fi kowanne tsada a duniya, a duba su, a duba matansu, a duba 'ya'yansu. Sauran mutane ko oho. To amma Allah Maɗaukakin sarki ba azzalimi ba ne. Za su zo su shiga cikin irin halin da ba zai yiwu a kawo jirgin da zai ɗauke su ya fita da su ɗin. A lokacin nan ya za su? Inda sun tsara a cikin ƙasar nan yanda nan da nan za a sami emergency, da ba shi kenan ba, su sun huta, jama'a ma sun huta. Amma ba ma yin wannan. Saboda haka wannan abin, afuwan, ba shine tambayarsa ba, amma abin da ɓacin rai, halin babban abu, rashin ikonmu mu yi hisabi akan masu mulki, gazawarmu. Mun ɗauki wakilai don su wakilce mu, amma da suka tafi suka zamanto kawai 'yan amshin shatan wanda aka ce su sa ido a kansa. Abinda duk yayi shine daidai, saboda ya riga ya gama sayan su. In ban da 'yan tsirari, 'yan tsirari kaɗan ba su ƙirga su a hannu ba. Kamar yadda aka samu 'yan uwa da suka dage akan dokar haraji ɗin nan, suka dage akan cewar dole a tsaya a gyara ta, suka tsaya suka bankaɗo ma cewar ga irin almundahanar da ake yi, an yi doka, doka sura nusha ɗaya bayan ɗaya har guda uku. Saboda haka ma an je an kai dokar kotu, ba a san kotu da wace dokar za ta yi aiki ba, da wace ce dokar ba a sani ba. A yanzu a haka ake. To kasan mu kenan. Allah shi kyauta. Amin. To sannan wannan ya ce, don Allah ina da tambaya akan mutumin da yake kusa da kai yake karatun Alkur'ani ba daidai ba a cikin masallaci, za ka gyara masa ne sau ɗaya ko za ka yi ta gyara masa? Eh, wallahi wannan yana daga cikin abubuwan da yake akwai damuwa ƙwarai da gaske. Mutum ya zo ya zauna yana karatun Alkur'ani, kai ma kana so kai naka, ko kana sallah, kuma yana yi yana kuskure, kuma ba za ka ji kuskure ba ka gyara ba. Saboda haka za ka gyara masa karatun ne ko ka za ka gyaran kuskuren? To gara ka tashi ka je wani wajen, tunda kai baka zauna zaman koyarwa ba. In ka zauna zaman koyarwa sai ka zauna ka koya masa.
Amma kai ma so kake kai taka bauta, wataƙila kana so ka samu kai saukarka, shi kuma ya zo ya shagaltar da kai. Saboda haka sai ka tashi ka bar masa wajen, ka je ka sami inda za ka je ka zauna. Kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ladabin zama a cikin masallaci, ya ce aya ayyuhan nas arbi'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba innama tad'una as-sami' al-basir. Ya ku mutane, ku dan sassauta ma kanku, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba kuma wanda yake baya nan ba ne, wanda kuke kira mai ji ne mai gani. Saboda haka a rinka sassauta murya. Ai kaga wannan da yake yi bisa kuskuren, daga muryar da yake yi ita ce ta sa har ake jin sa, ya zamanto kan cewa an kallafa ma mutum sai ya gyara, dan ba zai yi ka ji kuskure a cikin karatun Qur'ani ba baka gyara ba. Ko kuma kana so wani lokaci ma a ka ɗan kwanta sai ya zamanto kan cewa shi kuma yana karatun Qur'ani, kana so kai bacci amma kuma ga gyaran karatun Alƙur'ani. To duk wannan ya daga cikin adab da ya kamata a rinka kula da su, a rinka kula da haƙƙin juna. Sannan ya ce dan Allah malam, tambaya ta ita ce wai idan zuma ta taɓa tufafi ba a sallah da tufafi? A'a, ya za a yi Allah ya haramta? Allah ya ce fihi shifa'un, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas. Abin sha yana fitowa daga cikin cikin kudajen zuma mai launi daban-daban, a cikinsa akwai waraka ga mutane. Ya za a yi Allah ya sanya waraka a cikin abin da yake najasa? Wato wannan hukuncin kamar sun mayar da zuma najasa ke. Wannan magana ce wajen yake ta saba ijma'i ko kaɗan, ba ta da asali, sai dai in abu ne wanda yake kuma 'yan tsubbu suka fito da shi, suna da wani abu na surkullar da suke so su yi, saboda haka suke gudun amfanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, tunda su shaiɗanu kullum suna neman abin da Allah ya ce ne su fito na fito da shi. To in wannan ne kuma, to kaga wannan ba karatun musulunci ba ne. To sannan wannan ya ce meye hukuncin mace ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta yi sallah da shi? Na ji wasu sun ce wai babu kyau shimfiɗa tufafi. A'a, babu komai a cikin wannan. Wannan duk camface camface ne. Amma da kyau an yi tambayar saboda a kawar da jahilci. Waɗansu sun ɗauka wannan ilimi ne, wannan addini ne. Babu wani abu na asali a cikin wannan ko kaɗan. Sahabbai suna shimfiɗa mayafinsu wanda suke don yawanci dama tufarsu zani ne da mayafi, zani ne da mayafi ko wando da mayafi. Sukan shimfiɗa mayafinsu su zauna a kai, sukan shimfiɗa mayafinsu su kwanta a kai. Saboda haka dan an yi sallah akan mayafi babu laifi. La'alla watakila suna nufin kan cewa daga cikin tufar akwai tufar da take mai ɗamfara da jiki, wanda in mutum bai kula wajen tsarkake ta ba, to zai zamanto yana yin sallah akan tufa mai najasa. To ai sallah akan tufa mai najasa daidai take da mutum yayi sallah da kuma a jikinsa akwai tufar mai najasa. Indai har za ta iya ɗaura ɗan kwalin ta yi sallah da shi, to ba abin da zai ya nuna yana da tsarki kenan. To in ko yana da tsarki za ta iya shimfiɗawa ta yi sallah a kai. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Allah jalla wa ala ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nar, kuma ka gargaɗe su ranar da ake tayar da makiya Allah zuwa ga wuta, fahum yuza'un, sai ga su ana kankange su a wajen shiga wutan, wato a tsare har na farko su haɗu da na ƙarshe, kuma ana shigar ana kankange su tsari-tsari wajen shiga, ko waɗanne da irin jinsin waɗanda suka aikata na masu laifi. Hatta idza ma ja'uha, har sai yayin da suka zo mata, suka zo ma ita wutar jahannama, shahida alai, wato shine a yayin nan, wato zaka ga al'amari babba mai tayar da hankali. Shahida alaihim sam'uhum, wato jinsu yayi musu shaida, wa absaruhum, da gannansu, wa juluduhum, da fatunsu, bima kanu ya'malun, suka yi musu shaida da abin da suka kasance suna aikatawa. Wa qalu li juludihim, suka ce ma fatunsu, lima shahidtum alaina, me yasa kuke yin shaida akan mu? Qalu antaqana Allah, suka ce Allah ya sanya mu mun yi furci, Allah ya zantar da mu, ya sanya mu mun yi zance. Allazi antaqa kulla shay, shi Allah shine wannan wanda ya sanya dukkan wani mai ya sanya kowanne da yake so yayi magana yayi magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma shi Allah shine ya halice ku a karan farko, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi ake mayar da ku, saboda haka kuna cikin damkarsa. Wannan atsafi ne akan anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa thamud, wato idan suka bijire kace na yi muku na gargade ku akan tsawa irin kwatankwacin tsawar samudawa, adawa da samudawa. Wannan gargaɗi da wato azabar duniya kenan da ta samu waɗanda suka kafirce ma Allah da manzanninsa. To gargaɗi na biyu da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi da shi shine yawma yuhsharu a'da'ullah, ranar da ake tayar da makiya Allah. Wannan ita ce qira'ar jumhur. Nafi'u ya karanta ta wa yawma nahshuru a'da Allah, a ranar da wato ranar da muke tayar da makiya Allah. Alhashru shine a tattaro, wato a tara mutane domin wani muhimmin al'amari. To wannan muhimmin al'amari kuwa shine hisabi. Allah zai tattara mutane, zalika hashrun alaina yasir. Wannan taro ne wanda yake mai sauƙi a wajenmu. Na farko tun daga farkon da Allah ya halitta har ƙarshe, har waɗanda aka sa'ar alkiyama a kansu. To amma duk za a tayar da mutane, wannan shine alhashir. Amma yanayin tayarwar daban ne tsakanin bayin Allah masu tsoron Allah, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda, ran da muke tayar da masu jin tsoron Allah suna tafiya ya zuwa ga Allah tawaga ta kasaita.
Haka suke tafiya. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, su kuma kafirai mu kora su ya zuwa ga wutar jahannama suna gangarawa cikinta. To nan Allah ya ambaci tayar da makiya Allah. Ma'anar makiya Allah a nan su ne waɗanda yake Allah ya ce a yi musu gargaɗi saboda sun bijire. Fa in a'radu, inda kuma aka fara ma maganar su tun farko, qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn, kuna kafirta da wanda ya halicci ƙasa a cikin kwana biyu ne, kuna kafirce masa. To waɗannan su ne makiya Allah. An kira su makiya Allah saboda makiya manzannin Allah ne, makiya bayin Allah ne, don haka suka zamanto makiyan Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci makiyansa a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, ya ku wanda suka yi imani kada ku riƙi maƙiyana da maƙiyanku su zamanto majibinta a gare ku. Saboda me suka zamanto maƙiyan Allah? Saboda su ne suka rinka kawo ma annabin Allah hari saboda ƙiyayya, kuma suka rinka taimaka ma juna wajen su kori annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka da muminai. Duk wannan ƙiyayya ce ga addinin Allah. Don haka Allah ya kira su maƙiyan Allah, kuma babu laifi a kira su ɗin a matsayin maƙiyan Allah. Allah ta'ala ya ce, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Wato yi musu tanadin kayan fada da dawaki domin ku jefa razani a cikin makiya Allah da kuma makiyanku. To nan Allah Maɗaukakin sarki ya kira su da wannan suna domin me? Domin ya zamanto wa'azi. Ta yaya za a yi ka ce za ka iya ƙiyayya da Allah? Ta yaya za a yi ka ɗaukan ma kanka cewa za ka yi ƙiyayya ga Allah? In dai akwai alheri a cikin ran mutum, ya ji an faɗi wannan, wannan zai sa shi ya koma cikin zuciyarsa ya yi tunani, yanzu har na kai a ce ni maƙiyin Allah ne? To wataƙila wannan ya zamanto shi ne sanadiyar tubansa. Irin sirrin da ya sa kalmomin Alƙur'ani kenan suke kowace kalma akwai shiriya a cikinta. Saboda haka da Allah ya ambace su da wannan sifar, wato nau'i ne na wa'azi na cewa waɗansu wannan abin zai zamanto shine mabuɗin shigar imani a cikin zuciyarsu. Kuma a cikin wannan akwai karya zuciyar waɗanda suke bijire ma Allah ɗin, cewa yayin da aka kira su maƙiya Allah, wato kamar yadda Allah ta'ala ne ya ce fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli, ku sanu da yaƙi daga Allah da manzansa. Kaga wanda yake da rabo sai ya ce ina ni ina yaƙi da Allah. Haka zalika wanda yake wato jagorancin kafircin Allah ya nufi kan cewa zai zo ƙarshe, zai ce ina ni ina adawa da Allah, ina ni ina ƙiyayya da Allah. To Allah ya faɗi wannan wato gargaɗi ne da ranar da azabar lahira, bayan an yi gargaɗi da azabar duniya. Za a shigar da su fahum yuza'un. Alwaza'u shine wato kankangewa, kamar yadda ake parade. In ana parade ai kowane troop yana nan, ko kowane runduna tana nan, kowane kamfani yana nan. To haka nan shigar tare tashin makiya Allah ranar alkiyama haka zai kasance, har sai tukuna sun zo daidai wutar jahannama, to sannan za ka ga tashin hankali. Wannan shahida alaihim, na fassara, na faɗi jawabin idza a matsayin abin da aka shafe shi, wanda yake yana da yawa a cikin Alkur'ani. Ba cewa shahida alaihim shine shaidar ba, saboda shaidar ji da gani ai ba sai sun shiga cikin jahannama ba ne, a cikin farfajiyar tashin alkiyama ne. Kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya ce, farkon tashin alkiyama ba za su yi magana ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa waqa alqawlu alaihim bima zalamu fahum la yantiqun. Zancen Allah ya tabbata a kansu saboda zaluncin da suka yi, don haka ba za su yi magana ba, ba za su iya magana ba. To sannan sai Allah ya ba su izini su yi magana, sai su ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, Allah mun rantse maka mu ba shirka muka yi ba. Su ce su suna shaida, har ma in an kawo musu maganan mala'iku, abin da mala'iku suka rubuta, sai su ce ai Allah ka ce ba za ka yi, kai baka zalunci, ba mu yadda da wannan shaidar ta mala'iku ba. To sai Allah ya ce musu, in na sanya jikinku ya yi muku shaida za ku karɓa? Sai su ce Allah za mu karɓa. Sai Allah ya rufe bakin nasu.
Sai a ce jinsu ya fara magana, shine nan aka fara ambatansa, shahida alaihim sam'uhum, ji, saboda shi ji shine wanda suka toshe cewa kar ma ya ji alqur'ani, kan ma ya ji hujja, ballantana a ce za a kama shi da hujja. Suka ce akwai nauyi a cikin kunnen nasu, to shine zai fara shaida, ya ce Allah sun ji ƙur'ani, sun ji saƙon manzanninka. Wa absaruhum, da gannansu, idanunsu, a ce su ma su shaida. Sannan da fatunsu, fatun jikinsu. To kuma a fatun jikin, farkon wanda zai yi shaida a fatun jiki ɗin shine cinya da hannaye, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Anas a cikin Musnadi Imam Ahmad, wanda Imam Ibn Kathir ya ambace shi, cewa farkon abin da zai shaida ma mutum wato cinyarsa. A shahida kamar al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yau za mu rufe bakunansu, hannuwansu su mana magana, kuma kafafunsu su shaida a kansu, akan abin da suka kasance suna aikatawa. To za su yi musu shaida bima kanu ya'malun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Wa qalu li juludihim, suka ce ma fatunsu. Kun ga wannan sai aka kawo asigar madi saboda tabbacin faruwarsa, kamar yadda Allah yake faɗa haka zai faru. Wato kamar ana suranta ga abin da zai faru ne, an yi fim ɗinsa aka kawo ake gaya mana, gashi har sun ga script ɗin, har an yi abin, har sun faɗa. Suka ce ma fatun nasu, lima shahidtum alaina, yaya kuke mana, yaya kuke shaida a kanmu? Qalu, su fatun tunda yannan sun yi magana, sai su ce an taqana Allah, Allah ya sanya mu mun yi magana. Alladhi antaqa kulla shay, wanda shine ya sanya dukkan wani abu yayi magana. Wato wanda Allah ya so dukkan wani abu daga halittar Allah da Allah ya so yayi magana, Allah zai sa shi yayi magana. Shi yasa duwatsu suke magana, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la'arifu hajaran bi Makka kana yusallim alayya wa inni la'arifuhu al'an. Na san wani dutse da yake yi min sallama a Makka, kuma ni na san shi yanzu. To ka gani, an tsaka kulla shay, Allah ya sanya dukkan wani abu da Allah ya so yayi magana yayi magana. Tsakonkwani sun yi magana a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saniya ta yi magana, kamar yadda ya zo a kissar Bani Isra'il. Sahabbai wato sahabbai suka ce subhanallah, al-baqaratu tantiq, saniya tana magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lakinni uminu bihi ana wa Abubakar wa Umar, amma ni na yi imani da wannan, ni da Abubakar da Umar. Abubakar da Umar ba sa wajen. Saboda haka Allah ya ce ya ba mu labarin wannan cewa fatu haka za su ce Allah da ya sanya dukkan wani abu ya magana shine ya sanya mu muka yi magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma shine ya halice ku a marar farko, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za ku koma. Wato kuna cikin rukunsa, ba ku taɓa fita daga cikin rukunsa ba. Shi ya halicce ku, ya tsara ku, saboda haka wannan kar ma ku yi mamaki. Sannan Allah ya ba mu labarin jikunan nasu, fatun nasu suka ci gaba da magana da su, suka ce wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum. Ba ku kasance kuna ɓoye ayyukanku ba daga jinku da gannanku da fatunku su yi muku shaida. Wato ba ku kasance kuna ɓoyewa ba, bayyanawa kuke yi, amma ba ku tsammanin cewar fatunku da jinku da ganinku za su yi muku shaida ba. Shi yasa ba ku ɓoye ayyukan ba, wato ba ku ɓoye ayyukan ba daga jinku da ganin, daga shaidar da jinku da ganinku da fatunku za su yi muku. Ai kaga da kun san cewar a jinku da ganinku da fatunku za su yi muku shaida, ai da ba za ku je ku keɓance ku rinƙa yin aiki na saɓon Allah ba, ko a bayyana ko a asirce, tunda kun san cewa za su yi muku shaida. Wato abin da kuka kasance kuna aikatawa na kafirci da saɓon Allah, ba ku kasance kuna ɓoye shi ba daga shaidar jinku da ganinku da fatunku. Wato akwai masu shaida tare da ku, amma ku ba ku sani ba. Wa zalikum walakin zanantum, amma ku kun yi zato ne, anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, Cewa Allah bai san da yawa daga cikin abin da kuke aikatawa da abin da kuke aikatawa ba. Wato kun ɗauka cewa Allah bai san abin da kuke yi ba, ya sake ku sasakai, ba ruwansa, rayuwa ta ku ce da kuka tsara haka kuke yi, babu wani wanda yake tsayawa, babu wani wanda yake raƙaba ya sa ido a kanku kuma zai bincike ku akan abin da kuke yi. Ba ku wannan imanin ba, shi yasa kuka kasance ba kwa ɓoye munanan ayyukanku, kuna aikata su yanda kuke so, kuna keta iyakokin Allah, ba ku damu ba da shaidar da za a yi muku. Sannan Allah ya ce wa zalikum, su dai fatun suka ce wa zalikum, wannan zaton naku cewa Allah bai san da yawa daga cikin abin da kuke aikatawa ba, zannukum alladhi dhanantum bi rabbikum, wannan shine zatonku wanda kuka zace shi da Ubangijinku, ardakum, wannan zato naku ya halakar da ku, fa asbahtum min al-khasirin, sai kuka wayi gari kuna cikin tababbu. Wato zaton da kuka yi kenan da Allah, cewa ai Allah bai halice ku don ku bauta masa ba, ai Allah bai sa masu shaida a kanku ba, ai Allah ba zai tayar da ku ranar alkiyama ba, ai Allah ba zai muku hisabi ba, ai Allah bai aiko da manzanni ba, ai in kun mutu ba kowa ba wajen Allah za ku koma ba. Duk wannan zato mummuna shi kuka tattara, kuka tattara, kuka mugusta zato ga Allah, sai ya halakar da ku. Shi yasa malamai suka ce wannan shine mabuɗin ɓatan ɗan adam, mummunan zato da Allah. Wa ma qadarullaha haqqa qadri, ba su girmama Allah yanda ya cancanta su girmama shi ba. Wato kamar yanda Allah ta'ala, yanda Allah madaukakin sarki yake cewa wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, abin da ba sa taɓa tsammani daga Allah ya bayyana a gare su. Saboda ka rayu cikin wahami, cikin ruɗu, annabawa sun gaya maka gaskiya kace ƙarya suke yi. Ka mugusta zato ga Allah cewa babu wannan shirin, duk abin da ake faɗa tatsuniya ake gaya muku ko masu addini. To sai ran da aka haɗu da Allah, abin da baka taɓa tsammani ba sai ya bayyana a gare ka da Allah. Sai ka ga wannan zaton da kai ma Allah, kake tunanin babu Allah, babu shiri na Allah, babu zancen wani addini da Allah ya aiko, Allah bai aiko manzanni ba. Wa qalu ma anzala ar-rahmanu min shay'in, Allah wato ar-rahmanu bai aiko da komai ba. Da kuma kamar yadda suke cewa wa man azlamu mimman wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu mithla ma anzal wa ma qadara Allah haqqa qadrihi idh qalu ma anzala Allah ala basharin min shay. Ba su girmama Allah yanda ya cancanta a girmama shi ba, da suka ce ai Allah bai saukar da komai ba akan wani mutum. To irin zaton kenan. Kuma abin da jagororin kafirci suke gaya ma mabiyansu kenan, ku kyala 'yan addinin nan, ruɗinku kawai suke yi, ku yi shagalinku, ku kece raini, abin da duk suke gaya ma 'yan uwansu kenan. To wannan zato sai ranar alkiyama fatunku, fatun jikin mutane su ne za su ce to wannan mummunan zaton da kuka yi ma Allah, kuka rayu cikin illusion, kuka rayu cikin wahami, to shine ya halakar da ku, kuka wayi gari kuna cikin masu asara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Jabir yake cewa, ya zo ma da ziyada a cikin Musnad Imam Ahmad kafin rasuwarsa da kwana 3, yake cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, kada ɗayan ku ya kuskura mutuwa ta zo masa face yana kyautata ma Allah zato. Yace fa inna qauman asa'u dhanna billah fa ardahum, domin waɗansu mutane sun mugusta zato ga Allah, wannan mummunan zaton ga Allah ya halakar da su. Kar ka taɓa tsammani kan ce, kada ka taɓa ma Allah mummunan zato cewa duk abin da ake faɗa ba haka ba ne. Allah bai aiko kowa ba, Allah ba zai tashi kowa ba, Allah ba zai yi hisabi ba, ba waɗansu mala'iku da suke rubuta ayyuka da Allah ya sa.
Ba wata shaida da ake yi, kafofinmu da jikunanmu, ba wani abu, ba shaida da ake yi. Wannan duk mugusta zato ga Allah, to sai ranar tashin alkiyama ido zai raina fata. To Allah ta'ala ya ce fa in yasbiru, to idan ma sun yi haƙuri, fannaru maswa lahum, ai wuta ce makomarsu. Wato ba su da wata makoma in ba wuta ba. Saboda haka ko sun yi, in ma sun yi haƙuri, to dama makomar tasu kenan, ba wani abu ne za su samu ba akan haƙurinsu na su ga kan cewa sun samu nasara, ko abin da suka faɗa na kan cewa abin da annabawa suka zo da shi ƙarya ne zai tabbata, ba zai tabbata ba. In sun yi haƙuri, abin da zai tabbata shine makomar su wuta. Wa in yasta'tibu, idan suka nemi a karɓi hanzarinsu cewa wallahi rabbina ma kunna mushriki, ko kuma farji'na na'mal saliha, ka komar da mu ni aiki nagari, duk irin abin da za su faɗa. Wa qalu walau tara idh wuqifu 'ala an-nari fa qalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Su ce ina ya halakar mu, ina ma a mayar da mu ya zamanto ba mu ƙaryata da ayoyin Ubangijinmu ba, ni imani. To fa in yasta'tibu shine al-isti'tab, neman uzuri. Allah kai mana fa in yasta'tibu wa in yasta'tibu, na'am.
فإن وإن يصبروا فالنار.
Ai na faɗa maswan lahum, fa in yasbiru fannaru maswan lahum. In sun yi haƙuri, makomarsu a wuta ita ce makomarsu. In sun yi haƙuri, to wuta ce makomarsu, wuta ce makoma a gare su. Ba a ce maswahum ba, ita ce makomarsu, saboda ai ta'kidi maswan lahum, makoma wadda an tanade ta gare su ba ga wasu su ba. Wa in yasta'tibu, idan kuma suka nemi ai musu hanzari da uzuri, fala wa in yasta'tibu fama hum min al-mu'tabin, to su ba sa daga cikin waɗanda za a karɓi hanzarinsu. Wato kenan akwai waɗanda za a karɓi hanzarinsu ranar alkiyama, akwai waɗanda za a karɓi hanzarinsu ranar alkiyama, su ne waɗanda suka samu Allah da imani. Domin waɗanda suka haɗu da Allah da imani, komai ƙanƙantarsa, to rahamar Allah za ta iya riskarsu. Za a karɓi hanzarinsu ta hanyar ceto na annabawa, da ceto na mala'iku, da ceto na salihan bayi, da ceto na ‘yan uwa da mazaje na aure da mataye na aure. Saboda haka in ka ga matarka ta tashi tana sallar dare ko tana zuwa islamiyya, ka daina haƙiƙi cewa ba za ta je ba. La'alla wannan shine zai sa ta zamanto ita ce za ta zama mai ceton ka ranar lahira. Saboda haka akwai wanda Allah yake karɓan uzurinsu, akwai kuma daga baya shi Allah da kansa zai ce mala'iku sun yi ceto, annabawa sun yi ceto, bayin Allah ma sun yi ceto, saurani ubangijin talikai. Sannan duk wanda yake da mithqala zarratin na imani a cikin zuciyarsa, Allah ya ce a fitar da su daga wuta. Ya ce a samu mutane da ba su aikata aikin alkhairi ba komai ƙanƙantarsa, in ban da wannan imanin da suke da shi. To amma waɗanda yake ake waɗanda suka muna da zato ga Allah, har muna zatonsu ga Allah ya kai su suka yi inkarin samuwarsa, ko kuma suka ƙi kaɗaita shi, suka sanya masa kinnai, sa'o'i, abokan tarayya, to waɗannan su kam ba sa cikin waɗanda yake za a karɓi hanzarinsu, kamar yadda Allah ya ce fama hum min al-mu'tabin, dan haka su ba sa cikin wanda za a karɓi hanzarinsu. Wa qayyadna lahum qurana, kuma muka sabbaba musu samun abokai masu lizintarsu, wato muka haɗa su da abokai masu lizintarsu. Min bai fa zayyanu lahum ma baina aydihim, sai suka ƙawata musu abin da yake gabansu na wato na al'amarin rayuwar duniya da jin daɗinta, suka ƙawata musu shi. Wa ma khalfahum, da abin da ya ɓuya a gare su na ilimin gaibu, abin da duk ya faku a gare su, suka zayyana musu abin da za su abubuwa na gaibu don su yi inkarin su. Wa haqqa alaihimul qawl, kuma zancen Allah ya tabbata a kansu na kan cewar wato duk wanda ya mutu yana mushriki, to Allah madaukakin sarki alaysa fi, ya ce alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin, shin babu makoma a cikin wutar jahannama ga masu girman kai ga barin bin gaskiyar da Allah ya aiko? Akwai. Fi umamin, suna cikin al'umomi, qad khalat min qablihim min al-jinni wal ins, waɗannan al'umomi waɗanda yake sun riga sun gabata Gabanin sun riga sun wuce a gabaninsu daga mutane da daga aljanu da mutane. Innahum kanu khasirin, hakika su sun kasance taɓaɓɓu. Wato a nan duniya Allah ya sanya musu abokai alqurana. Waɗannan abokan jinsi biyu ne. Abokai waɗanda suke jagororinsu a cikin kafirci, waɗanda suke yi musu wahayi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaydanu suna wahayi ya zuwa ga waliyansu domin su jayayya da ku. To jagorori na kafirci waɗanda suke tofo musu wato kalmomin kafirci da kalmomin alatsi ne da kalmomin sharri suke yaɗa musu. Gashi nan idan ka shiga cikin intanet za ka ga jagororin kafirci tuni tuni suna cike da waɗannan abubuwa. Agnostics waɗanda suke cewa babu Allah, wato masu fitsara wajen iya zagin Allah, ga sunan. To Allah ya ce sai muka haɗa su da su. Kai kana tsammanin wai kai ka haɗu da wato philosophers ne, ka haɗu da masu tunani, ba waɗanda suke fanatics wanda ba sa tunani, kawai sai bin abin da aka gaya musu akan mimbari suke, ba sa amfani da ƙwaƙwalansu. Wai shi yana amfani da ƙwaƙwalwarsa bayan ba wani dalili aka bashi ba illa kawai zagin Allah da munana zato ga Allah da sanya masa abin da yake zai hana shi ya zauna ya yi zurfin tunani, don wannan tunanin shine ba zai yi ba. Domin daga ya samu lokacin da zai yi wannan tunani, damuwar abin da yake da shi na mummunan zato ga Allah za ta sanya shi sai dai ya sha ƙwaya, ko ya sha maganin bacci, ko ya sha giya, ko ya tafi gidan rawa, ko ya tafi ya zuwa ga irin abubuwa dai na sharholiya na saɓon Allah. To wannan jinsin farko kenan na abokai, shayatinul insi kenan, shaiɗanun mutane, a'immatul kufr, jagororin kafirci. Na biyu kuma su ne wato abokai na sirri, su ne na aljanu da suke masa waswasi a cikin zuci, suke zayyana masa bata, suke tofa masa abin da zai sanya shi ya manta da Allah, suke ƙawata masa saɓan Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wanda duk ya bijire daga ambaton Allah ar-Rahman, sai mu sanya masa, mu haɗa shi da shaytani ya zamanto aboki a gare shi. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Suna batar da su daga hanya kuma suna tsammanin su akan shari'a ce. Kaga kamar yadda Allah yake, kamar kana ganin Allah yana sifanta maka agnostics ne. Duk wata hanya ta gaskiya sun toshe su, amma akan haka gani suke su ne akan shari'a, su ne masu fikira, su ne philosophers, su ne masu tunani, ba 'yan addini ba. Nan kwa duk ba wani abu suke ba, suna shifta ne, suna parroting ne, abin da shaidanu suka gaya musu shi suke faɗa, kamar a kukuturu ne. To Allah ya ce haka ya tsara, ya tsara musu abokai waɗanda za su lizimce su. Nan da Allah ya ce fa zayyanu lahum, suka ƙawata musu, ya nuna wannan abin da yake ba abu ne kyakkyawa ba, amma sai suka ƙawata musu shi, suke ganin sa kamar kyakkyawa. Suna ganin abin kyakkyawa ne bayan ba kyakkyawa ba ne. To haka nan shaidanu, haka shaiɗan yake, haka shaiɗan yake. Yanzu ba har ƙoƙari suke yi su samar da biological evidence, hujja ta biology, ta asalin halitta akan sha'awar jinsi da jinsi ba. Inda sha'awar jinsi da jinsi a cikin biology take, ai Allah ba zai ce ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, ba wanda ya riga ku wannan alfasha wani daga cikin talibai. Inda a cikin asalin halitta take, tun farkon halitta za a tashi a haka. To ƙoƙari suke yi su ce sun samo wata hujja akan cewar wannan ba abu ne wanda yake mutane suka kallafa ma kansu yi ba, suka ƙawata ma kansu son wannan abin. Wai so suke su ce asalin ɗabi'ar su ne, asalin halittar su ne. To wannan duk yana daga cikin abin da miyagun abokan da Allah ya haɗa su da shi suke zayyana musu. Abin da yake alfasha ne Sai a mayar da shi kan cewa wannan ai sha'awa ce, kuma babu laifi mutum ya yi sha'awar abin da yake so. Abin da yake kafirci ne, sai a ce wannan freedom of thought ne, ‘yanci ne na tunani. Abin da yake zagin Allah da blasphemy, sai a ce a'a, kar ku matsa, kowa yana da freedom of expression, yana da damar ya faɗa abin da yake cikin ransa. To shine haka za su zayyana shi da maganganu kyawawa, kuma ga su nan za ka yi ta gani a kafafen yaɗa labarai. Kuma daga cikin abin da suke zayyanawa, abin da haka kuma abin da yake ya ɓuya a gare su, su ma a zayyana shi na abin da yake na wahayi, a kawo shi a sifar cewa wannan koma baya ne, wannan backwardness ne, wannan ra'ayin riƙau ne, wannan ra'ayin mazan jiya ne, wannan ba ci gaba ba ne, wannan ci baya ne, da kalmomi irin waɗannan, wannan tayar da zaune tsaye ne. Kamar yanzu ina ganin waɗansu mutane don suna faɗan kaga wai dan yanzu kamar waɗansu sun faɗi ra'ayinsu akan kisan ƙare dangi da Isra'ila take yi, wai masu faɗan wannan sun zamanto mujirmai, an kama su an ɗaure su saboda sun faɗa. Amma in waɗansu sun zagi Allah, an yi amfani da doka, dokar ma da ta ce wanda ya zagi Allah ko wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a hukunta shi, an ce wannan dokar dole dole shugaban ƙasar Najeriya ya bi jiha bayan jiha ta Najeriya da take da wannan dokar a soke ta. Amma su wanda ya zagi Netanyahu an ɗaure shi, amma wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, freedom of expression, yana da haƙƙin ya bayyana kansa. To mu mun faɗa, Isra'ila kisan ƙare dangi take, kisan ƙare dangi take, kuma Allah ya la'ance su, Allah ya la'ance su, Allah ya la'ance su. Netanyahu ya turo a kama. Wannan wani irin rashin ‘yanci ne wanda ake yi ma a cikin al'ummar mu? Wannan me ake so a mayar da mu? Me ake so a mayar da mu? Da me za mu ji da kashe-kashen da ake mana, da yunwa da muke ciki, ko kuma a ce ba za mu iya faɗin ra'ayinmu ba? Me ake so a mayar da mu a wannan ƙasar? Ci gaba. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. ولنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, kuma waɗanda suka kafirta sun ce, la tasma'u li hadha alquran, kada ku saurari wannan alqur'ani, walghaw fihi, ku yi hayaniya a cikin sa, wato a cikin karatunsa, domin wanda yake karatun ya samu tashwishi, masu sauraro kuma sai zamanto ba su ji abin da yake faɗa ba. La'allakum taglibun, ku yi haka domin ku samu rinjaye, wato tunda ba za ku iya ruguza hujjar ba, in dai za a saurari alqur'ani, to abin da zai ba ku rinjaye shine kar ku bari a saurare shi, kar ku bari wani ya furuci da alqur'ani, ku rinka hayaniya yayin da ake karatun alqur'ani dan a gaji a daina, wato ku hana a saurari alqur'ani.
Saboda an san cewar Alƙur'ani hujjarsa, haskensa, ba abin da ya isa ya ije shi. Saboda haka kafirai sai su ce wato kada a saurari, kada ku rinka sauraronsa. In ma ana karatun, to ku rinka hayaniya a wajen da ake karatun don kada a ji. Kuma yana daga cikin hayaniyar da suke cewa a yi na walgau fihi, wato ku kawo wani abu wanda zai ɗauke mutane daga gare shi, na wato tatsuniyoyi da labarurruka da TikTok da sauran abubuwan da za su ɗauke wa mutane hankali, ya zamanto dai an raba su da Alkur'ani. Ku yi wannan domin ku samu rinjaye. Su waye suke neman rinjayen? Kafirai, wato domin kafirci ya rinjaye. To shi ko Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya rubuta kan cewar wato a izza ta Allah jalla wa ala ce. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da izza lillahi wa lirasulihi wa lil mu'minin. Saboda haka ba su taɓa samun rinjaye ba.
Insha Allah.
Allah ta'ala ya ce falanuziqanna alladhina kafaru azaban shadida. To dan haka wato sakamakon wannan za mu ɗanɗana ma waɗanda suka kafirta azaba mai tsanani. Wato su da suke yin wannan, Allah Maɗaukakin sarki zai haɗa su da su da waninsu, duk ma wani wanda yake jinsin kafirci yake, ko da kafircinsa ba na yin mu'arada, ba na yin wato fito na fito da Alƙur'ani ba ne don a hana mutane su ji Alƙur'ani, in dai yana da jinsin kafirci, to Allah ya rantse cewa zai ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi, mai tsanani. Wala najziyannahum aswa alladhi kanu ya'malun, kuma za mu yi musu sakayya da mafi munin abin da suka kasance suna aikatawa. Wato mafi mummunan aikin da suka yi na sakamako, to shine zai zama to miƙiyasin munana ayyukansu, wal iyadu billah. Akasin muminai, wanda su kuma masu kyakkyawan aiki, mafi kyan aikinsu shine miƙiyasin ladan da Allah Maɗaukakin sarki zai ba su. Allah ya ce zalika jaza'u a'da'illah, wannan shine sakamakon makiya Allah, wannan shine sakamakon makiya Allah, wato azaba wadda take mafi tsanani da sakamako da aiki da yafi komai muni. Annar ita ce wutar jahannama, lahum fiha darul khuld, gida na dawwama, gida na dawwama ya tabbata a gare su a cikinta, wato gidan iqama, gidan zama wanda yake ba za su taba fitowa ba. Allah ka kiyashe mu. Jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun, sakamako saboda abin da suka kasance suna yin musu na ayoyinmu, na inkarin ayoyin Allah da wato fitar da dukkan abin da zai nuna kan cewar wato wahayin Allah da saƙon manzanni ƙarya ne. Wa qala alladhina kafaru, kuma waɗanda suka kafirta suka ce rabbana arina alladhaini adallana min aljinni wal ins, ya Ubangijinmu nuna mana jinsi guda biyu na waɗanda suka ɓatar da mu daga mutane da aljanu, naj'alhuma tahta aqdamina, mu tattaka su ƙarƙashin ƙafafunmu, liyakuna min al-asfalin, dan su zamanto su ne waɗanda suka fi komai, suka fi kowa zamantowa kaskantattu. Wannan a cikin wuta kenan, bayan sun samu azaba mai tsanani. To su mabiya ne, wannan zahirin wato maganar mabiya ne. Mabiya idan suka shiga cikin jahannama sai su ce ina mutanenmu, ina jagororin namu, ina waɗanda suka kawo mana wannan, suka kawo mu nan wajen. To shine za su yi wannan addu'a, ya Ubangijinmu ka nuna mana waɗanda suka ɓatar da mu, su ne wannan ƙurana ɗin, wa qayyadna lahum qurana, daga shaiɗanun aljanu da shaiɗanun mutane. Sai su ce Allah nuna mana su, mu sa su a ƙarƙashin ƙafafunmu. To su ku a lokacin nan abin da sa ba su gansu ba, saboda suna can can ƙasan wuta. Innal munafiqina fi darkil asfali, suna mataki waɗanda suke mafi ƙasƙanci, mafi ƙasa a cikin wuta. Abin da yasa ba su gansu ba kenan. Amma saboda wai su ɗan samu abin da zai hutar da su, su ce ina suke ne ya Allah, nuna mana su, mu tattaka su. To waɗanda yanzu kuke ta haba-haba da su, kuke ta cewa kun karanta gafansu, kuna tare da su, ana muku haba-haba, ana ganin kan cewa ku waɗansu wayayyu ne, har kun kai ku fahimci karatun filosofa wani da physicist wani da wane ne wane, har kun kai ku san su. To ranar lahira haka za ku ta neman su don ku tattaka su. Allah ka kiyashe mu da wannan tabewa. To wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci halin waɗanda suka bijire, tunda wannan farko lura tun farko, tun daga fa'in a'radu Faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa thamud. Idan suka bijire, to ka ce na gargaɗe ku. Duk wannan gargaɗin ne. An yi gargaɗi da azabar duniya da ta samu waɗanda suka ƙaryata annabawan zamanin su, da gargaɗi akan cewa waɗanda suka ƙaryata wannan annabi sallallahu alaihi wasallam su ma abin da zai same su kenan. To sannan kuma gargaɗi akan tashin alkiyama, da manzarin yadda tashin alkiyama zai kasance, da yadda mutum zai zamanto shaida akan kansa. Kafa bi rabbika al-yawma alayka hasiba, kai kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka isa shaida akan kanka da kanka da gabbai da za su yi wannan hali na tashin hankali. Da kuma me yasa ake shiga cikin wannan? Ba wani abu ba ne illa munana zato ga Allah. Shi ka munana zato ga Allah, menene dalilinsa? Rashin zurfin tunani da gaggawar hukunci. Ana kawo maka magana, ba za ka tsaya kai taraninta ba. Afalam yadabbaru alqawl am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwali. Dan me ba su zurfin tunani ne akan magana ba? Kana jin magana, a ai mun saba, ai dama wannan kaza ne, a ai shine. Ba tunani, ba lura. Wannan shine mabudin mummunan zato ga Allah, kuma shine sanadiyar, shine musabbabin batan bata. Allah ka kiyashe mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka ji kanmu, ka ji kan magabatanmu. Allah, ka yafe mana kurakuranmu. Allah, ka sanya mu cikin waɗanda kake ‘yanta su daga azabarka a wannan wata. Allah, muna roƙonka ka sanya mu a cikin waɗanda suke muwafaƙa da daren Lailatul Qadr a cikin waɗannan darare. Rahmatika ya arhamar rahimin. Akwai ɗan uwa, akwai waɗanda suka gabace mu gidan gaskiya, muna roƙonka Allah ka gafarta musu. Akwai ɗan uwan Alhaji Abdullahi, shine Alhaji Abubakar ɗan wanda ya rasu jiya, Allah ka gafarta masa. Akwai ɗalibin wannan majalisi Alhaji Muhammad Sani wanda mahaifinsa ya rasu, Allah ka gafarta masa. Akwai waɗanda cikin waɗanda muke zama da su na alkhairi a Madina, Khalid Basri, Allah ya masa rasuwa, Allah ka gafarta masa. Allah ka sa aljanna mu masa. Jinyar da yayi, Allah ka sa ta zamanto kafara a gare shi. Allah ka kyauta bayansa. Allah ka ɗaukaka darajarsa. Akwai Malam Kabiru Kofar Dawanau, shi ma shekaran jiya Allah ya masa rasuwa, Allah ka gafarta masa. Allah ka sa aljanna makomarsa. Allah ka sa aljanna makomarsa. Allah ka ɗaukaka darajarsa. Akwai ɗan uwa mai neman addu'a, yana so a sa masa hannu akan aikin da yake nema. Muna roƙonka Allah ka sa ya samu biyan buƙata. Allah ka ba shi biyan buƙata akan abin da yake nema. Masu neman addu'a akan al'amuransu, Allah ka biya musu buƙata. Masu neman aure, Allah ka yassare musu. Masu neman addu'a akan sha'anin kasuwancinsu, Allah ka biya musu buƙata. Masu neman addu'a akan harkokinsu, tsakaninsu da ayyukan da suka sa a gaba, Allah ka yassare musu. Allah ka ba su biyan bukatarsu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu kariya da kariyarka. Allah ka ba mu aminci da amincinka. Allah ka sarrafar da sharrin kafirai daga ƙasashen musulmi. Allah ka yi mana maganin sharrin kafirai da abin da suke kulla ma ƙasashen musulmi. Allah ka ba da Allah ka kame tsananinsu daga ƙasashen musulmi. Allah, 'yan ta'adda da suka addabe mu, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin su. Allah ka karya ƙarfinsu. Allah ka jefa razani a cikin zukatansu. Allah ka sanya tsananinsu ya zamanto tsakanin junansu. Allah ka sanya su su zamanto ko ina aka same su ana karkashe su. Allah ka ba da nasara a kansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka shirye shugabannin wannan ƙasa. Allah ka shirye su wajen tsayar da adalci. Allah ka shirye su wajen kyautata halin al'umma. Allah ka shirye su wajen kyautata halin wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka sanya mulkin wannan ƙasa a hannun ashararai. Allah, muna roƙonka ka amintar da mu, ka ba mu arziki da wadata a wannan ƙasa tamu. Allah ka tsare wannan gari namu. Allah ka tsare garuruwan mu gabaki ɗaya, ka sanya su su zamanto masu aminci, masu wadata, masu yalwar tattalin arziki. Allah, muna roƙonka ka amsa addu'o'inmu. Allah, kai ne ka umarce mu da mu roƙe ka, ka yi mana alƙawarin amsawa. Allah, mun roƙe ka, Allah ka amsa mana. Allah, baka saba alƙawarinka. Allah, ka cika mana alƙawarinka, ka amsa mana addu'o'inka. اللهم اجعل صلاتك وبركاتك ورحمتك على إمام المرسلين وسيد المرسلين وخاتم النبيين محمد عبدك ورسولك، إمام الخير وقائد الخير ونبي الرحمة.
اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبطه الأولون والآخرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.